Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wani cin mutunci ko kuma wani abu wanda bai dace ba dangane da abubuwan da ake yi wa wannan babban shehin malami, wato Sheikh Kabiru Gombe. Wanda kowa ya riga ya san da haka, kuma kowa ya riga ya san da cewa wannan babban malami ne wanda ya shahara a faɗin duniya baki ɗaya, wanda cin mutunci da kuma ƙauli da ba'ari waɗanda suke ta bibbiyo bayan waɗannan maganganu, musamman ma dangane da wannan shahararren malami, wato Sheikh Kabiru Gombe. Sai dai Allah ya tona asirin wasu mutane, wato kaɗan daga cikin mutanen. A yanzu za mu kira muku sunayensu, wanda a yanzu dai za mu iya cewa ana kotun ƙoli ko kuma mu ce kotun Allah ya isa dangane da wannan mutane. Domin ko kaɗan duniya ba ta goyi bayan a ƙyale su ba. Ku shirya kuma ku gyara zama domin jin waɗannan malamai, domin da zarar kun ji abin zai matuƙar ba ku mamaki, kuma ba za ku taɓa cewa waɗannan waɗanda ake zargi su ne suka aikata wannan abu ba. Domin abin ya kama har da zagi da kuma cin mutunci wanda bai dace ba. Amma kafin nan ku ɗan jira mu kaɗan dangane da mutanen da suke yawan kiran mu a waya. Kamar waɗanda suke yawan kiran mu a waya akan su ma suna so za su fara harkar YouTube channel. Ku sani cewa a yanzu a wannan lokaci mun shirya domin mun fara buɗe wa mutane sabon YouTube. Ga wanda yake buƙatar harkar YouTube zai iya ɗaukar number mu ya bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ya kira mu kai tsaye ko kuma saƙon text message domin buɗe ma sabon YouTube domin kai ma ka fara harkar. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so a san waƙoƙinsu a faɗin duniya? Ina kuma sababbin 'yan comedy, ma'ana waɗanda suke comedy wanda suke so a san comedy dukansu a faɗin duniya? Ina kuma waɗanda suke harkar fina-finai ko kuma harkar wasanni waɗanda suke so a san su a faɗin duniya? Ina waɗanda suke harkar project ko program ko kuma dai wani abu makamancin haka wanda kake so a san ka a faɗin duniya? Ku sani cewa gabaki ɗaya za ku iya ɗaukar wannan number tamu domin ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba. Ina mutanen da suke so a yi musu waƙa kamar waƙar aure, waƙar siyasa wato gidan biki, wato waƙar aure ta gidan biki ko kuma waƙar siyasa wanda za a waƙe ma wani ko wata, ko kuma ina wanda yake so za a waƙe mishi wani Alhaji ko kuma wata hajiya. Ina kuma wanda yake so za a waƙe mishi budurwarsa ko kuma wani dai nashi. Ina kuma wacce take so za a yi mata waƙa dangane da wani abu. Ina kuma wanda suke so za a yi musu waƙa domin tallata musu hajarsu kamar shago ko gurin kasuwanci ko kuma wata masana'anta dai ta daban. Duk ku sani za ku iya ɗaukar wannan namba tamu domin ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp ko kuma ku turo mana da saƙon text message. Sannan mutanen ma da suke so za a tallata musu hajojinsu kamar ma'aikatan hannu, 'yan kasuwa da dai sauransu. Duk ku kanku ba a ƙyale ku a baya ba. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, wato dangane da wannan maganganu da suke ta yawo dangane da wannan cin mutunci da ake yi wa wannan babban shehin malami, musamman ma ga waɗanda suke yi mashi ƙauli da ba'ari ko kuma waɗanda suke yawan zagin shi, kamar waɗanda suke yawan maganganu kan cewa wannan malami bai iya wa'azi ba, wa iyazu billah. Ko ba komai, malamai da yawa suna cewa ka yi amfani da faɗar malami ba lalle sai ka yi aiki da aikinsa ba. So wannan maganganu suna ta yawo wanda kaɗan daga cikin waɗanda suka faɗi wasu maganganu akan wannan babban shehin malami, wato Sheikh Kabiru Gombe, wanda aka san shi a faɗin duniya musamman ma ɓangaren wa'azin mata, kuma matan ma matan aure kenan. Wannan malami ya ɗauki babban ɓangare wanda ɓangaren nan nashi ba ƙaramin gihigin ɓangare ba ne, wanda ɓangare ne mai matuƙar muhimmanci musamman ma idan muka yi la'akari da rayuwar yanzu. Amma sai gashi an samu wasu mata tsagirai wanda suka fito social media ko mu ce suka fito duniya suna aibata wannan malami, wanda har wasu suna cewa wannan wa'azi da yake yi ba don Allah yake yi ba. Tabbas wannan abu da mutane suke faɗa abu ne.